الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 26 ga watan Zulhijja, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 11 ga watan 6 miladiya 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Usulus Sunna na Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, shine Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatuttukan nan su zamana silar mu duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala nike roƙo da ya tsare mu baki ɗaya da duk sharrin abin da ya halitta. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 11 daidai a cikin wannan littafi. Ba mu gushe ba, muna kan gaba na kusan ƙarshe, inda daga shi sai shiga cikin littafi gadan-gadan. Za mu karanta inda Imam Ahmad yake cewa usulus sunnati indana, ai abin da ake ce ma addini a wurinmu mu kenan ahli sunnati wal jama'a, yake cewa at-tamassuku bima kana alaihi ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine ruko da abin da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi riko da shi, wal iqtida'u bihim, da kuma koyi da su, wa tarkul bid'i, da kuma barin bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalala. Yace saboda dukkanin bid'a gaba ɗayanta bata ce. Yace wa tarkul khusumat, da kuma barin jayayya, wal julusi ma'a ashabil ahwa, da kuma zama da ma'abuta sarrai, su ne yan bid'a, wa tarkul mira'i wal jidal wal khusumat fi din, da kuma barin jayayya da ƴan ƙure da nuna na iya a cikin lamarin addini. Yake cewa wa sunnatu indana, ai mu abin da ake ce ma addini a wurinmu shine atharu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai su ne hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa? Sai ce ai wa sunnatu tufassiru alquran, ai ita sunna tana fassara alqur'ani ne. Su hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna bayanin abin da alqur'ani ne ya zo da su. Yace wa hiya dalailul qur'an, ai sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce take bayani kan dalilan alqur'ani, nan aya kaza magana ta kaza take nihi, nan kaza, kamar yadda mun yi karatun wannan. Yake cewa kuma walaysa fi sunnati qiyasun, ai babu qiyasi a cikin sunna ta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wala tudrabu lahal amsalu, sannan ba a buga mata misali. Yake cewa wala tudraku bil uquli, sannan ba a buga ta da hankali, ba a kawo hankali a dora akan ayat Qur'ani ko hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walal ahwa, ba a kawo san rai a cikin hada Allah ko hada annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innama huwa al-ittiba'u, kadai abin da ake so ka bi shine kai biyayya ga duk ayat Qur'ani, ga duk hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa tarkul hawa, da kuma barin sarrai. Muna fahimta? To muna kan wannan gaba ne wanda daga nan sai mu shiga inda malai yake cewa as-sunnatul lazimatu allati man taraka minha khaslatan lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Yace yana daga cikin sunnonin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana daga cikin abin da ake ce ma addini a wurin mu ahli sunna, wanda ba makawa sai mutum ya yarda da su kuma sai ya yi imani da su. In kuma ba haka nan ba, to wannan mutumin bai daga cikin ahli sunna. Muna fahimta ko? To shine daga nan sai malam ya shiga cikin littafi na farko, shine al-imanu bil qadri khairihi wa sharrihi. Mutum yayi imani da ƙaddara na alkhairi da kuma ƙaddara na sharri. Wal bi qadri khairi wa sharri wa tasdiqu bil ahadith fihi, mutum yayi imani da duk hadisan da suka zo suna bayani kan ƙaddara. Ba ruwa a cewa wannan hadisi ai khabarul ahad ne, ba a kawo hujja da shi a wurin abin da ya shahi aqida, a'a. Sai yake cewa wal imanu biha, da kuma imani da dukkan wannan abubuwan baki ɗaya. La yuqalu lima, mutum bayiwa kaddara ta same shi ya ce dan me, wala kaif, ko kuma ta yaya aka yi. Inna ma huwa tasdiqu wal imanu biha, sai dai kawai mutum yayi imani ya gasgata duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ko annabi suka ce a gasgata. Wa man lam ya'rif tafsirul hadis wa yablughu aqlahu faqad kafiya dhalika wa uhkima lahu fa alayhi al-imanu bihi wat taslimu lahu. Mala yake cewa ga duk wanda yake ɗauka wani kamar misali hadisai wanda za a kawo hujja da su a ce a'a wannan hadisi yana bayanin ta ya za a cewa Allah yana sabko. To in aka ce Allah yana sabkowa kenan ana so a ce Allah yana da jiki, to ai ana so a ce Allah yana ji, to duka sai yake cewa ga wanda bai san irin ma'anonin wannan hadisan ba, wanda hankalin shi bai kai yayi bayani ba, to abin da ake so kadai kawai ya sallama ma wannan hukuncin na Allah subhanahu wata'ala, yayi imani ya miƙa wuya. Misali Allah ya ce yana sabka, to babu ruwanka da yadda Allah yake sabka. Muna fahimta? Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, to babu ruwanka ya aka yi daidaita. A za mu zauwa mu ji insha Allah ta'ala irin misalce-misalce akan wannan. Sai yake cewa ai mislul hadith as-sadiq al-masduq wa mislu ma kana mithluhu fil qadar, kamar misalin hadisi annabi sallam wanda yake magana akan kaddara da sauransu, wa mislu ahadithur ru'ya, da hadisan da suke magana kan ganin Allah, ya ce kullu dukkanin su gaba ɗaya, dukkanin su wannan hadisan baki ɗaya abin da ake so mutum yayi imani kai ya tsaya jayayya. A gurguje za mu koma kai inda muke karatu. Wancan karatun mun tsaya inda malai yake cewa walaysa fi sunnati qiyasun, ai babu qiyasi a cikin addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene ake ce ma qiyasi? Mun yi bayanin shi. Shine mutum a ce Allah ya ce ko annabi ya ce, sai ya kwatanta wannan abin da wani abu wanda bai da alaka da shi, sannan ba a buga muta misali. Abin da ake so gare ka kawai imani. Kun san in kuna fahimta ba. Duk abin da aka ce Allah ya ce, duk abin da aka ce manzon shi ya ce, to kai babu ruwanka. Yaya aka yi? Misali, kamar wannan hadisi Allah ya ce yana sabkowa, kaka ce to ta ina yake sabkowa? Ina ruwanka da ta inda yake sabkowa koko? To Allah in ya sabkowa zai kula da sama, ina ruwanka? An ce Allah yana ji, ka ce ya jin Allah yake, ina ruwanka? An ce Allah yana gani, ka ce ya ga, duka wannan abu ne wanda ba su shahe ka ba. Kawai abin da ake so gare ka sallamawa ka yi imani, kaka kwatanta Abubuwan da wani abu kamar yadda mun yi karatu a wancan satin, wanda inda za mu tashi sai mala yake cewa la tudraku bil uqul, ai ba a fahimtar wannan addinin da hankali. Muna fahimta? Walal ahwa, kuma ba a fahimtar wannan addinin na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mi da san rai. Har in ka ce za ka sa san rai to ba za ka taɓa fahimta addini ba. In ka ce za ka gwadawa da hankalinka to lallai ba za ka fahimta menene ake so a ce ma ba. Muna fahimta? Kina ana gabatar da nassi, ana gabatar da magana Allah, ana gabatar da maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan hankali. Wannan shine yasa da yawa daga cikin 'yan boko a yanzu suka bace, ko daga cikin wanda suke kallon sun waye, ko wanda ake ce ma le philosophe, ko kuma ilmul kalam. Yana daga cikin abubuwa da yasa suka bace, suna kallon za a ɗauko hankali a ɗora akan nasi. Kun gane? Yanzu misali in ka ce mishi ka kawo hadisin annan Muhammad sallam da yake cewa idan ɗayanku ya tashi daga kwana, muna fahimta? Idan ɗayanku ya tashi daga kwana, annabi ya ce kahin ya sa hannuwan shi cikin komi yayi mi? A? Ya wanke su, ko? Sai ya ce to farko ma shi ina ya kwana? Ai cikin gidan shi ya kwana. Haka ne ko? Ana ba da labari an samu wasu daga cikin masu izgili akan irin wannan abubuwan. Yana izgili da hadisa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cewa a wai manzo Allah ya ce in mutum ya tashi daga kwana, kuna ji, wai ya wanke hannun shi. To in ina zaka sa hannunka kai da ka kwanta saman gado lahiyayye da kaza da kaza da kaza da kaza. Wai suka ce da Allah ya tashi kama shi, ko da ya tashi sai ga hannun shi a saman takashin shi. To sai kaka. A? Ai ta shegantaka ta ida ko? Kakka Allah ya saka wanke. Koko, je ka ci abincin haka nan. To shi yasa sallamawa ake son ai. Ba a son jayayya ko buga misali ko a sa hankali. Yanzu nan da hankalin mu za mu sa sai ka ce to in ka kwanta kai da ka aje hannunka, ai in ka aje hannunka ba inda yake gusa koko. Sannan kaddara bayan wannan zaka iya ka kwanta tsakaka ko wasu halittu ƙwari wanda baka gani irin kuzu su jaɓa da sauransu. Kai cire ma wannan abubuwan, ka ɗauki irin wannan ƙananan ƙwarin su zo su rinƙa taɓa ma hannuwa, wani baka san me yake ɗauke da shi ba, haka ne? A? To Allah ya shiryar da mu. Eh, shine Sheikh Rabi yake cewa la tudraku bil uquli walal ahwa. Sai yake cewa ai ba a sa san rai ko hankali wurin fahimtar sunna, a'a ba ana nihin an kore su ba, sai dai nasi yana gaban su. Sai yake cewa tudraku bin naqal, ana fahimta addini ne da mi da nassoshin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace turidu suna turidul huda, kai wai kai kana son shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana son ka gane hakikanin da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yace ai karatu kawai. Wa idza ja'at sunna, in an ce ma ga sunna ta tabbata daga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tufaqiha fiha bin istikhdam aqluka fi fiqiha. To nan ne zaka iya wani sa hankalinka ka fahimci abin da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Ba magana ka ce ba wannan ta ci karo da hankali ko kuma a hankalci, a'a kawai imani za ka yi. To yanzu hankalin zai taimaka ma ne ka aikata abin da aka umarce ka kai. Muna fahimta ko? Sai yake cewa ai shi yasa Allah ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din, duk wanda Allah yake son shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Yace amma bidunin nusus wa biduni sunna wa turidu an taqul fi dinillah, yake cewa kai ba tare da nasoshin alkur'ani ba, ba tare da hadisan annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, sannan ka ce kana son ka yi magana a cikin addinin Allah. Yake cewa fa hadha min qawli ala Allah bi ghairi ilmin. To ka sani fa wannan magana ce a cikin addinin Allah subhanahu wata'ala ba tare da ilimi ba. Kamar yadda zaka samu wani ko arba'una hadisi bai karanta ba ko ahalari bai yi ba, amma kawai sai ka same shi yana gardama da kan lamarin addini.
Shi da kanshi ya san bai karatu ba wai, amma yanzu zai sa hankalin shi ne ya kama da hankalin shi. Kana cewa ga yadda manzo Allah ce, sai sa hankalin shi ku yi ta jayayya. Akwai su ko babu su? Musamman musamman cikin HDN. Ƙwarai da gaske. Wallahi da za ka tsaida fallan arwalla guda nawa ne bai sani ba. Bai san kabli ko ba adi ba, ko? Amma sai ka tardo shi an kai awa 1 ko awa 2 ana gardama da shi ta addini. Komi bai sani ba. Kawai yanzu so yake ya gwada hankalin shi ko ta filo da ya iya ya kwatanta ta kan lamarin addini. Ana ga yadda Allah ya ce na banki ba yayi kuka akuya ce me ci sai kuwa me hallaka koko da ka wuce da kai wannan kukan na akuya ka kama hanya hallaka kenan. A na sha ba ku labarin Abubakar As-Siddiq ko? An ce annan Muhammad sallam ya yi Isra'i, ya je can gaban saman bakwai a dare guda, ya je Baitul Maqdis, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Da yawa sun yi ridda suka ce kai, a rabu da kai jiya shekara tahiya ta tsawon kwanakai da dama, ka ce ka yi ta a dare ɗaya, wai ba daga nan aka tsaya ba, har an wuce gaban sama ta bakwai da kai. Kai, wannan magana hankali bai ɗauka. Muna ji da kyau. Ka san in gulma sai aka tarda Abubakar aka ce to mutunan naka ya zo da wata magana wadda kai da kanka baka yarda da ita. Wace magana? Wai aka ce mishi wai kaji annan Muhammad sallam bayan jiya an rabu da shi, wai ya je Baitul Maqdis jiha, ya je kaza, ya je kaza, sama ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai, har gaban ta fa. Abubakar ya ce kai kai kai, manzan Allah ya ce, aka ce zo mu tai kaje in baka yarda ba. Ya ce shi ya ce kware, ya ce to na yarda. Kai yanzu in wannan zamanin ne ai ina jin riddadin yawa gare su, ko ba haka nan ba ne? Analysis za a yi ta yi, ha a bace analysis in ta yi yawa ai hallaka ce. Yanzu da kansu turawa teleportation suke nema su yi, ko? Teleportation kana ji fa. Kawai yanzu ya za a in ka so ka je China, kawai ka shigo ta ƙuha, kana shiga ka ɓace sai China. Ba magana jirgi ba ake. Mala Albani ce yanzu suna nan suna analysis ya za a in ka ga abu ta tele a saida ma shi kuma a miƙo ma shi ta tela. Kaka ce bai yiwa, suna can suna aiki. Kai yanzu wannan salula da za ka tado kakanninmu ka kwatanta musu cewa akwai wani abu da za a iya a bidiyo kana ganin mutum yana ganin ka, me za su ce? Ka san lokacin da salula ta zo akwai wanda da dama daga cikin kakanninmu sun ce tsahi ne? A dai na ji daga cikin scientific wani ya ce malam science in nan in ta yi nisa akwai aljannu ciki. Ya ce da akwai formula inda kai da kanka baka gani ba, ko imani ne za ka yi. Kwale to yanzu wani irin explication ne za a ma ka yarda? Kai yanzu kalli maganar nan da muke kai tsaye, ko ina kake a duniya kana sauraron wannan magana, kana gani na. La haula wala quwwata illa billah. Duk inda kake zaka ji wannan magana. Kai da kake nan baka hishi jin maganar ba, kai da kake nan baka hishi gani na ba. Shi kuma yana can watakila ƙafa ɗaya saman ɗaya. Ko? To yanzu da an ce wannan zai yiwu nan da 'yan shekarun baya za a ce ƙarya ce ai. Suna can suna aiki. To yanzu sai Allah ne shi da ya halicci mutum zai ba da labarin abu, kai ka kawo hankalinka ka gwara da wannan abu. Zai yiwu? A? Bai yiwuwa. Shi Allah in ya gai imani ake so. Kun ga Abubakar sai ya ce ba dai manzon Allah ya gai ba, ya ce to ya yi imani. Dama abin da ake so in dai sunna ta tabbata, ka tabbatar da ingancinta, to kawai imani za ka yi, ba maganar jayayya. Kawai abin da za ka roƙo Allah ya taimake ka kan aiki da ita. Allah ya sa mu cika da imani. Sai ya ce kaga ba za ka taɓa fahimta addini ba da hankali kaɗai, dole sai da nasoshi na Alƙur'ani da hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa in kuma ka kuskura ka yi magana a cikin addini akan hankali, to menene?
Yace zaka magana ne kan Allah ba tare da ilimi ba. Ibn al-Qayyim kuma yana cewa yana daga cikin wani nau'i wanda yake na babban zunubi wanda yake neman ya shirka. Mi ya ce magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Yace dan magana akan Allah ba tare da ilimi ba akwai shirka ciki kuma har da ƙari. Ai haka muke. Sheikh bin Baz yake cewa yana daga cikin mahi haɗari shine mutum ya yi fatawa ba tare da ilimi ba. Eh, a ce Ustaz ya ce no, duk da dai ban sani ba, shikenan tunda ka ce baka sani ba da Allah ya haƙuri. Koko sai shiga analyst na ɗan boko ne. Kawai duk da ban sani ba, kawai tunda dai baka sani ba, ka yi shiru. Yanzu ka zo wurin examen a tambaye ka quelle est la devise du Niger, ka ce to même si je sais pas. To ka ce mi? A kai yanzu ka san mushen da ka ce même si je sais pas, kuma ka nemi kai explication, ai mu ya kamata ya ma. To ai faqidu shay'u la yu'ti, wanda bai da abu zai iya ba da shi? Ba zai yiwa ba. To sai addini ne ake tama shiga ta inda aka ga dama, Allah ya tsare mu. Sai ya ce baka ji Allah yana cewa ba, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Baka ji Allah yake cewa ba ya haramta dukkanin wani lalan aiki, aiki mara kyau na alfasha na bayyane da kuma na ɓoye, wal ithmi da dukkan wani saɓan Allah, wal baghya bi ghairi haqq, da kuma cin zalin wani ba tare da haƙƙi ba. Sai ce wa an tushriku billah, da kuma ku haɗa Allah subhanahu wa ta'ala ma lam yunazzil bihi sultana, kan abin da babu wani dalili akan shi. Mutum ya rinka bibiyar bokaye da yan bori da yan tsubo. Sai ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, da kuma yin magana kan lamarin Allah ba tare da ilimi ba. Muna fahimta? To a nan ne Ibn Qayyim ya fara wannan maganin. Sai Sheikh Rabi yake cewa fala budda lil muslim, ba makawa ga musulmi mizai min at-tawqif fil aqaidi, dole ya tsaya kan duk abin da nasoshi suka zo da shi dangance da aqida. Muna fahimta? Yace wa fil ibadati, haka kan lamarin ibada, haka wa fil halali wal haram, haka kan halak da haram. Kenan in dai addini zaka yi, to dole ka yi imani da duk abin da nasoshi suka zo kan shi na aƙidu ne. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda ya rataye laya ya kafurta, to babu ruwanka, kaka shiga dogon bayani. To ita layar ta Qur'ani ko ba ta Qur'ani ba, ina ruwanka? Ba dai an ce laya ba, ka yi imani laya dukkanin taɓata ce, kuma ba layar da take da alheri, kowane ne ya zo da ita. Shikenan ka huta ko baka huta ba? To amma sai ka ɗauki abu da ana cewa akwai saɓani kan shi, ka haɗu da irin malaman nan masu tsora ka saman kan keken ɓera. Ji ka ji wai aka tambayi, a tambayi malami wai meye matsayin tasbihi da carbi, ya ce yayi, tunda akwai maganganun malamai, sai ce amma shi dai da hannu zai kai, tunda mahaukaci ne sai ka je ka ɗauki carbin. Koko shi da kanshi hoto maye da hannu zai, wai kai kuma yanzu tunda rikitacce ne kai, sai ka ce kai zaka zuwa ka ɗauki carbi. Duk abin da nasoshi suka zo, Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi ko? To kuma ya ce duk abin da yake faruwa a duniya ba wani abu da ya ɓoya, saboda shi mai ji mai gani ne. To kawai ka sallama, duk inda kake Allah yana ganin ka, duk abin da kake yi Allah ya ce kai la haula wala quwwata illa billah. Ba wani abu da zai faruwa a duniyar nan face Allah ya riga ya ba da labarin komi da komi, Allah ya san komi da komi. To kaga kuma bayan shi ba wani wanda ya isa ya tarayya da shi a cikin wannan sanin. Ran wani ya ce to ba ga kamera da sirban ce kaji ma hukaci wai kamera a za ta nan me take kallo? Abinda ka haska mu ta kawai kamera ta san me ke bayanta? A? Ba ta sani ba. Allah ya shige mu na gaban. To kun ga dukkanin barna baki ɗaya Allah ya ce ya haramta ta mi ta zahiri da ta baɗininta, shine wadda mutane za su yi a zahiri da kuma wadda mutane za su laɓewa su yi da dukkan wani saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, sannan da dukkan Wani zalunci Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Sannan ya ce kuma ya haramta a haɗa shi da wani ba tare da wani dalili ba, saboda ba wani dalili da kake da ka cancanci ka ce Allah yana da abokin tarayya ko kaza. Sannan kuma da kuma magana kan lamarin Allah subhanahu wata'ala ba tare da ilimi ba, kamar yadda malaman usul suke cewa ai al-aslu fi din ai at-tahrim illa ma uzna fihi shari. Ai asali a cikin addini shine kawai komi haramun ne kadai sai abin da shari'a ta halitta muka. Mun gane? Sai abin da shari'a ta zo ta ce halak ne. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Sai ya ci gaba da cewa fa iza da kalta bi aqlika fi dinillahi ittaba'ta hawaka wa qulta ala allahi bighairi ilmin wa hadha min akbar adh-dhunub. Yake cewa kaga idan ka sa hankalinka a cikin addinin Allah sai ka bi sarranka, sai ce to ka gani wannan yana daga cikin magana akan Allah subhanahu wata'ala ba tare da ilimi ba, kuma yana daga cikin mai manya-manyan zunubai. Yace ina gargaɗin ka yi magana kan addinin Allah subhanahu wata'ala ba tare da ilimi ba. Kawai ka kawo hankalinka ko kuma fahimtarka ka ce a'a wannan ga abin da yake ni. Su sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawai in dai manzon Allah ya ce musu to ba abin da suke bi bayan miƙa wuya da kuma biyayya kan lamarin Allah subhanahu wata'ala. Shine asali abin da ake so dukkaninmu mu yi baki ɗaya. Kawai me ake so daga an ce ma Allah ya ce annabi ya ce, ka ce ba dai ya tabbata ayar Qur'ani ba ce, ba dai ya tabbata hadisi ne, to kawai sami'ina wa ata'ana, kamar da muka karanto ayoyi da yawa a baya. Kenan dan uwa kakka kuskura ka sakan ma hankalinka ragama ko kuma ka sakan ma san ranka ragama, duk inda ya kada ka can kai. Wai kai duk abin da ya zo masu kake sai ka dai hankalinka ya yarda da shi. Muna fahimta? Za mu ji nan wani misali. Allah shirya da mu dai. Ko kuma ka yi mi, ko kuma ka kawo san ranka, duka ba daidai ba ne. Abinda ake so shine duk mu tsaya kan abin da Alkur'ani da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Wannan shi kadai ne hanyar tsira. Amma in mutum ya kauce ma wannan ya kama hanya ta Mu'tazila ko kuma Jahamiyya ko wasu ƴan tabligh ko wasu aqidu daban, to babu shakka zai kama hanyar bata, kuma zai shiga yana magana kan addinin Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da ilimi ba. Shine Sheikh Abdullahi bin Abdurrahman yake cewa, ya ce wa amma kauni halatu draku bil uqul wal ahwa, maganar da ake cewa wai sunna annan Muhammad sallam ko addini ba a sa hankali, ba a gabatar da hankali akan su, sai yake cewa ko kuma san rai fal murad, abin da ake niyya a nan shine annal uqul bashar qasiratan an adraka kayfiyatul umur ghaibiyya. Kwakwalwar dan adam, tunanin mutum yayi kaɗan da ya gano ta yaya al'amuran gaibu suke. Muna fahimta? Wa kaza ma'rifatul ahkam wal masalih allati shar'at li ajliha al ahkam. Yace haka da wasu hukunce hukunce wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ma adam ko wasu abubuwa na shari'a, in dai hankali ne mutum yake so ya sa, ya ce to hankali yayi kaɗan da ya gano haƙiƙanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ya ce. Saboda haka kenan dan uwa, kakka kuskura hankalinka ya rudar da kai ko kuma san ranka ya kai ka cikin abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ko kuma wasu shibohi kenan ya sa ka kabata. Yace yanzu ka ɗauki misali ɗawafi da ake yi a Ka'aba. Mecece hikimar yin ɗawafi? Wa zai gaya muna? Kewaye Ka'aba da ake yi. Kai dai an ce ka zo kai explication, ya za ka yi nan? Wani explique za ka yi? Haka Allah ya bar lamarin shi. Kuma ka je kai ake haji baka yi dawafin ba? A? Na'am. Bai ji ba.
Ba ya yi shi ba, ba ya ɗaure.
A?
Ba ya yi shi ba, ba ya yi ɗaure.
To me yasa ake dawafin? Wai in ka ce sai ka sa hankalinka ka gano, ka kwatanta mana a hankalce me yasa ake yi? A?
Sami nawa ba na.
To shine kawai abin da ake so. Sannan me yasa ake sumbata Hajar al-Aswad? Duci ne. Me yasa ake zawa a mai bizu? Me yasa ake sumbata shi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam
A ana wai ka kawo hankalinka a nan ka yi bayani, zai yiwu? Babu. Shi yasa Umar yake cewa da ya zo yana aikin hajji ya sumbace shi ce hin na hasan kai duci ne, ba ka da ikon komi, ya ce wallahi na sumbace ka ne saboda na ga manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. To kaga yadda ake bin manzan Allah, ba irin 'yan cuwa-cuwa da 'yan tasha da suka yi yawa yanzu kan magana annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Koko sannan da sa'ayi da ake baina Safa wal Marwa. To kaka me yasa ake sassarfa nan wurin? A da kuma jiwa shedan. Yace kuma menene hikima da yasa Allah ya haramta riba? In kace ka kawo hankalinka a nan wurin, to abubuwan suna da dama. Da zina, menene yasa ma Allah ya ce ka a kusance ta ma baki ɗaya, ko kuma shan giya? To duka abubuwa ne wanda in dai mutum yake cewa zai gabatar da sa hankalin shi, yasa ko kaga 'yan duniya saboda hankalinsu suke gabatarwa akan nassin Alkur'ani da hadisi, shi yasa ma ba su yi imani ba. Dukkan wannan abubuwa su suna kallon menene daidai ne a wurinsu. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Allah kuma muke roƙo ya gyara mana imanin mu baki ɗaya, kai ya sa mu cikin wanda suke bin san rai ko kuma suke sa hankalinsu. Sannan kuma wannan kaga al'amurka ne ai na zahiri ko? A? To mu dawo al'amurka na gaibu, kama azabar kabari. A? Ai shi yasa kuka gani wasu daga cikin Mu'tazila da sauransu suke ƙaryatar da azabar kabari. Wani ma malami cewa ya kalli kabari yadda ake gina mutum a sashi, wai a ce har wasu mala'iku suna zawa, me yasa? Saboda ya gabatar da hankalin shi. Koko? To amma kai fa yanzu mun kaga mu musulmi wanda muka yi imani da duk abin da manzo Allah ya zo da shi, mun yi imani da akwai azabar kabari, mun yi imani da akwai ni'ima na kabari. Aljanna da wuta, ya za ka yi ka yarda da su tunda baka gansu ba? Yana daga cikin shibohi da ake tallama mutane. To kun ga al'amarika na gaibu, hatta shi karan kanshi Allah, in ka ce sai ka nitsa ka gano ya hakika na Allah yake, ai za ka ɓace ne. Koko? A? Ba fa Allah ba, in ka nitsa sai ka gano Allah ya yi daidaita akan al'arshi, ai za ka ɓacewa. Amma me ake so? Imani. Shi yasa hankali yayi kaɗan ya jagoranci addini, sai dai addini ya jagoranci hankali. To kun ga wannan abubuwa ne wanda suke mi na kulkusa. Sannan rayuwar barzakh shine rayuwar da ake yi a barzakhu can, wanda suka mutu su suke wannan rayuwar, suna hahira tsakaninsu ƙwarai da gaske. Can ma wata duniya ce ta daban, yadda ka ganin duniya ce ta daban ko aljanu suna da wata duniya ta daban, to haka rayuwar barzakh wata rayuwa ce ta daban, ba wanda ya sanya take sai Allah. Kuma mu mun yi imani akwai ta, kuma dukkaninmu nan kowa sai ya je can, sai dai mu yi fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Sannan kalli a tambaye ka rai wannan, ya sa'alunaka anir ruh ko? Suna tambaye ka ya al'amarin rai yake, ce qul ruhu min amri rabbi. Al'amarin rai wallahi a hannun Allah yake, ba uban da ya sanya rai yake, kowane ne shi wallahi. Kai duk haukan da siyansa take, ka taba jin ta ɗauko wannan ɓangaren? Ai ta san za ta kumiya. Koko? In dai ta ce tana ganin shi sai mu ce damke shi, kai ya hita. Yana damƙuwa. A? Kai malam, imani ake so. Wallahi hankali yayi kaɗan. Duka wannan kalli misali da aka ba da a zamanance na salula. Kai yanzu ka ɗauko wannan, daman sun ce da suka ce za su teleportation, ai suna kallon ana hoto, ana photocopy ko? Akwai mashin mashin wanda yanzu in ka ɗauke su ka sa musu wannan littafin, yadda littafin ne yake, in dai ka sa duka maciyar inda ake yi ake wannan littafin zai hiddo ma shi hakan. Haka ne ko? To wace maciyar ce za su samu su yi mutum? Shine ta yadda in ka ɓace nan kawai ka hito can. Suna can suna analysis wanda bai da ƙarshe. Koko? Amma wasu sun yi imani da wannan kuma shi kenan dai. Kawai ne aje nan akwai wani scientific shi ma ne shiga wani bayani can daban ko?
Ko ya an raba mai hankali biyu, to an ce can manzo Allah ya ce, kuma can gaso a jami'a doktor ya ce, sai ka zaɓi guda. Mu dai mun zaɓi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kalli al'amarin cire rai, a tambaye ka wai rai ya yake, ta ina yake hita? Sannan wai in an cire ran nan ina ne ake kai shi, wace ma'aja ce ake kai shi wadda har yanzu ta gagara al'ummar duniya su je su amso rayukan 'yan uwansu? A to ayin haɗa kan petrol, ayin haɗa kan zinariya, ayin haɗa kan abin duniya, balle rai. Koko kai yanzu ganin ka mutane sun san inda rayukan uwayensu suke, ba haka nan za su zara ido? A sannan kuma ya ake a mayar musu da ran? Al'amari ne wanda ba hankalin da ya sai ma explication shi, sai dai imani. To wai Allah ya ce duka zai tada mu, yaya zai tada mu? Koko kalla dai in ka sa mutum yadda ƙasa take canye shi, yaya ka ganin? Sai imani. Ana ganewa? A na ganin an yi zugum. Allah ya shirya da mu. Shi yasa duka wannan falaisa alaina suwal qubul wal ittiba' wa tarkil hawa. Ba wani abu da ya rage mana a nan, wallahi tallahi, sai dai karɓa, shine mu yi imani, mu yi biyayya ga nasoshin Alqur'ani da hadisa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu bar san rai, sannan mu kawar da hankalinmu kan ya zo ya rikita mana lissahi. Kawai mu miƙa wuya dangance da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ya zo mana da shi. Dukkanin wannan wasu abubuwa ne. Akwai littafi na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, wanda littafi ne wanda yayi yake ƙalubalantan masu ɗora hankalinsu akan nasoshi na Alƙur'ani ko na hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kasan duniya an jima ana yin mutane wanda suke batattu, sai dai mu ta'adda Allah subhanahu wa ta'ala kai ya samu daga cikin su. Shine Dar'ut Ta'arud al-Aqli wan Naql, littahi wanda yake bayanin kama ko da zargi, muna fahimta, ko kuma bayani kan wasu daga cikin masu falsafa da yan ilimin kalam da suke cewa wai Alƙur'ani yana cin karo da hankali, ko nassoshin Annabi sallam suna cin karo da hankali. Shine Ibnu Taymiyya ya wannan littafin yana ba wasu zindiƙai daga cikin su amsa, yake ce musu ku sani fa Allah nan shi yayi hankali kuma shi ya sabkar da wannan nassoshin ko? To ta yaya za a yi a ce wannan nassi kuma ya saba ma wannan hankalin da Allah subhanahu wataala ya ce? Sai dai in hankalin bai biyayya ga wanda ya yi shi ba, sai dai kuma in hankalin daman ba cikakken hankali ba ne ba ko? Wai mahaukaci ya zo ya tarda ana zaman mutuwa, aka ce mi aka ya ce mutuwa ce, kai ni ma jira na mutu bai ji daɗi ba. To kaga irin wannan hankali yaya? A'a. Kenan ƴan uwa, sayin hankali ba zai taɓa yin karo da nasoshi na Alƙur'ani da kuma na hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ci gaba da bayani kan kuskurantar da su dangance da nuna musu cewa wannan hanyar da suke kanta ba daidai ba ne ba, na cewa suna tawilin siffofin Allah ko suna magana kan aljanna da wuta ko kan mala'iku da sauransu. Duka ya nuna musu abin da ke daidai shine mutum ya yi imani da dukkan wannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani, wanda yana daga cikin littafi wanda Sheikhul Islam ya rubuta a ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi, wanda yake bayanin haƙiƙanin aƙida na ahli sunnati wal jama'a da kuma kore duka wannan 'yan hayaniya wanda yanzu ma akwai su a wannan zamanin ƙwarai da gaske. Akwai su da dama wanda hannun Nijar akwai su. Shi yasa filo karatu ne wanda in dai mutum ya zura a cikin shi ko ilmul kalam, babu shakka zai ɓace, sai dai in daman ya riganyayi samun imani kuma ya karanci addini, lokacin nan ne zai iya samun kariya in Allah ya so shi daga faɗawa daga cikin wannan.
Daga cikin abubuwan da ya ce musu shine duk inda ka ga nassin da ya saba ma hankali, to babu shakka to wannan nassin bai inganta ba. Muna fahimta? Ko kuma mutum ya fahimci nassin a kuskurance, shine ga abin da nassin yake nihi ke kuma ga abin da ka ɗauka daban. Kamar yadda ake ba labarin wani ya ɗauki littafi ya karanta, mai littafin ya ce alhabbatu sauda, kamar yadda annabi ya ce tana maganin kowane ciwo ko, sai ya ce tana maganin ciwon ido. In ba na manta ba ko ma habbatu sauda ne ko mene ne ce, almuhim dai ya kawo habbatu sauda. Yanzu shi kuma wanda ya je karanta sai ya gabatar da hankalin shi akan nasi. Kun san me ya ce? Sai ya ce alhayyatu sauda, wai bakin maciji ko macijiya tana maganin ciwon ido. Sai je samu ta, ya tarara ma idan sai ya makamci. Aka ce ya ce a cikin littafi ya ɗauko, wuce a daidai ba. Ko da aka diba shi mai littafi ga abin da ya ce, shi kuma ga abin da ya kwasa. Kaga ya fahimci mene? Ya fahimci kuskure. Ko kuma hujjar da hankalin ya kawo ba hujja bace ba wadda take min, wadda take ingantacciya. Kenan hankali ba zai taɓa yiwa ya shiga gaban wannan nasoshin ba. Ina sa in kawo wasu daga cikin shibohi ne da yake magana kansu. Yau daga cikin shibohi da yake ce suke cewa wai ta ya za a cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama? Hmm? To wai idan Allah subhanahu wa ta'ala yana sama kenan Allah ya zama jiki ko? Sai Ibn Taymiya yake cewa to ku ba da labarin duk abubuwan da ke sama, kuma ku tabbatar mana da cewa dukkan wannan abubuwan jiki ne a hankalce, sai mu ji dada. Ka isa ka ba da har yanzu malam halittun da ke da kwai cikin ruwa duk siyansu innan ta dama ta yanzu ba ma ta dama. Sun ce bai wuce 5% ko 10% halittun da suka gano cikin ruwa ba har yanzu. Eh, har yanzu. To balle a shiga sama, har yanzu sama ma ai ta gagare su ko? Sai dai a yi ta labari. A ce tsakaninmu da rana kaza ne kaza ne, wa ya taɓa zuwa? A ce ai an shiga wata, an shiga rana, ko? Lokacin nan muna yara sai a ce an sun taɓa sa wani ɗan kare cikin jirgi da suka tura shi har yanzu ba labarin karen, ba labarin jirgin. A to dama al'amarin Allah ai ba a shishigi cikin mala imani ake kawai. Hmm? Sai ya tabbatar musu da cewa wannan ba hujja ba ce ba, saboda ba za su iya ba da labarin hakikanin da abin da ke sama ba, balle su tabbatar da cewa wannan abubuwan menene dukkan su jiki ne. Sannan suna shubuha na cewa ai Allah subhanahu wata'ala ta ya za a cewa ya daidaita akan al'arshi da yake cewa Allah ar-Rahman alal arshi stawa, suna kore duka wannan abubuwa. Shine Ibn Taymiya nan ma duka da shubuhohi da dama, da shubuhar cewa hankali ya hinasi, duka da shubuhar da suke cewa ba aiki da khabarul ahad. Me ake cewa khabarul ahad? A me ake cewa khabarul ahad? Hadisin mi?
Da aka samu ruwaya daga
Eh to in an ce khabarul ahad kenan ghairi ne na khabar wanda yake mutawatir. In an ce hadisi mutawatir ne, sun ce kadai hadisin da za a sawa a yi aiki da shi ka abin da ya shafi aqida wai sai hadisi wanda yake mutawatiri, shine hadisan da sahabbai birjik sun rawaito, tabi'ai da yawa sun rawaito. Suka ce shine, amma in ba haka nan ba ta za a yi mutum guda ko mutum biyu ko uku, saboda in ka ɗauko su daga cikin malamai suna kasa kabar ahad kamar haka, suna cewa akwai aziz, akwai mashhur, akwai garib. Ko mun taɓa bayanin hadisi mashhur shine hadisin da mutum nawa ya rawaito. Hadisi azizu ha da amince ko yanzu kai wani ya ce haba mala rigiman nan ta duniya ka ji fa, kai ba mayar ba, kai ba gwamna ba, kai ba prefe ba, kai ba minister ba, wace rigima ke kanka? Bai ji ba. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani yana da littafi wanda yake tabbatar da hujjatul khabar al-ahad.
Yana nuna cewa shi khabar ahad shi karan kanshi hujja ne. Haka shi ma Ibn Taymiyya yake cewa to ta ya za a yi ga manzo Allah ya aika mutum ɗaya gari guda ya karantar da al'umma addini, ku ce khabar ahad ba hujja ba ne ba? Koko Mu'az ba shi kadai manzo Allah ya aika ba? Ai mun karanta hadisin wancan ko? Manzo Allah ce dan mi zaka musu hukunci? Yace alqur'ani. In ha baka samu aya ba, ya ce hadisi. In baka samu aya ba ha, ya ce zan yi ijtihadi, inda muke magana kiyasi ko? Sun tabbatar da cewa wannan ba daidai ba ne ba. To akwai shirmediya wanda ilmul kalam suke da yan filo, kamar yanzu su ce da abubuwan da baka tabawa, baka ji, baka gani, babu shi. Sana exist ba ko? Ta nan ne aka sami 'yan tasha daga ciki suke cewa DNA exist ba. Ko ba haka nan ba? An ce a Rasha wani cikin 11 in ya miƙe ya ce mamushe yana da hankali, ya ce to kai ina naka hankalin yake? Idan ma hankalinka mu gani. Kaga wannan a hankalce kenan. Akwai ma hukaci nan wurin, kowa mai hankali, to kowa hiddu nashi mu gani. Zai hiddu? A? Ba zai hidduwa ba. To me yasa kai imani da kana da hankali baka gan shi ba? Amma ka ki yarda da cewa akwai Ubangijinka wanda ya halice ka, ya halici da halicin duniya baki ɗaya. A? Wani ma sai ya ce kai, akwai wanda ya hito da jima'a kwanakin bayan Nigeria ce, wai anya ma ko Allah nan akwai shi? Aka ce kamar ya ce yadda musulmi suke azumin nan cikin rana, in dai Allah nan akwai shi ai bai kamata ba. Jaha, subhanallah. A haka ho za ka samu wa mala akwai mutane wanda wallahi da dama imanin nasu yana kallon to shi Allah nan mu dai muna ta roƙon shi, amma har yanzu dai to bari dai mu yi shiru ko muna yi ki yayi abin da ke cikin ranka mana. To shi yasa musamman ɗiyanmu suke koyo. Shi yasa fadlu ilmu salaf ala ibn khalaf, Ibn Rajab yake bayanin cewa ilimi wanda yake musulmi yake buƙata, duk wani ilimi, kamar yadda Imamu Shafi'i shi ma yake bayani ko yake cewa kullal ulumi suwal qur'an mushtaghila, ce dukkan wani ilimi in dai ba alqur'ani ba ne ba, ya ce kawai hayaniya ce, kawai morewa ne na rayuwar duniya duka. Sai ce ilal hadis wal fiqh fi din, bayan hadisi da ilimin fiqh a cikin addini, ce duk saura hayaniya ce, ba mu gane ba. Sai ce kai al ilmu, abin da ake ce ma ilimi shine ma qala fi haddathana haddathana haddathana. Ilimi shine wani ya ce wani ya ce har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta? To mu san wani ilimi ne muke koyo, wani ilimi ya kamata ɗiyanmu su koya. Ya kamata duk wani ilimi da ke cin karo da addini a kore ma yara shi, har manyan wanda ba su san addini ba, ƙwarai da gaske. Sannan yana daga cikin shubuhar da suke yi, na taɓa ga muku mushan filan da yake ce ma, a terminal yake cewa wai shi Ƙur'anin asalin shi ba da larabci aka saukar da shi ba. Bayan Allah yana inna anzalnahu qur'anan arabiyyan ko, to kaga irin wannan ai baka jawo mishi aya. Sai ka ce to ai da abin yana da sauƙi, tunda kai ka saukar da shi sai ka gaya mu da wani yare ka saukar da shi. Ko ba haka nan ba ne ba. Allah ya shirye da mu. Mu tashi tsayin daka mu koyi addini, sannan mu hihita nassi na Ƙur'ani da na hadisi akan mi, akan tunaninmu. Ka je ka yi wani ɗan guntun karatunka wanda bai wuce cikin cokali ba, ka zo ka yi ta a to mu paske malam ina ji baka san ina ne karatu ba, ina kai karatu? Ce na je Rasha, na je America, ji hawa bakin shi na wanda ya aka tona ƙasa bai ke da bai san me ke da kwai ciki ba, shi karan kanshi bai gama sanin matsalar shi ba, wai zai rinka jayayya da nasi. Ce a'a ni wannan abin da na karanta kenan, wallahi inda ya saba ma nasi ka karanto ba daidai ba, in dai ya saba ma nasi ba daidai ka karanto ba. Sai malam ya ci gaba da cewa akwai sauran lokaci mu shiga bayani na gaba? Babu. Kenan sati mai zuwa in Allah ya kai mu shine za mu tashi inda malam yake cewa Wa min sunnati allati man taraka minha khaslatan lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Shine ya shiga bayani al-iman bil qadri khairihi wa sharrihi wa tasdiq bil ahadith fihi wal iman, wanda mun karanta shi a harko harkon karatun nan. Kenan saboda babu lokaci za mu saurarawa nan, in akwai lokaci tambaya ko nuri da aka ji an yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Dan lokacin da ke gare mu kafin a zo ga tambaya, akwai daga cikin malumanmu kuma 'yan uwa na addini, 'yan uwa a aƙida, wanda sun hiye mana 'yan uwa wanda muke na jini ne matuƙar ba aƙidan mu guda ko addinin mu guda da su ba. Su ne akwai Malam Sani Ibn Hazm da su Malam Ali Mukhtar da su ina ji Malam Abdul Fattah da sauransu, wanda kusan in ce dai kusan ɗan lokacin nan kowa ya san abin da yake faruwa na cewa wai wata ƙungiya ta observateur wai ta hiddo takarda cewa ta tsaida su daga wa'azi, kuma ba tare da gabatar da wasu dalilai ba. In ji 'yan magana sun ce ko a wa kare da gudun layya, ko ba haka nan ba ne ba. Wai ƙungiya ce ta hiddo takarda cewa za ta tsaida wasu malamai wa'azi, ita ba gwamnati ba. Wanda in aka bi wani ɓangare za ka ga wannan zai iya zama cin zarafi ne ga gwamnati. Kenan wannan yana nuna ita gwamnatin ba aiki ba take yi, su ne suke aiki. Ita gwamnati duk ikon nan da ta zuba dare da rana suna aiki, ba su san me zai kawo tashi hankali ba ko me ba zai kawo tashi hankali ba, sai wata ƙungiya, kuma ƙungiya gungu na 'yan bid'a baki ɗaya sun zo sun raba da sarki don suna so su cimma gurinsu, shine nami yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna son sai sun liƙe hasken Allah, suna son sai sun liƙe shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mi da bakunan su da hannayensu, wanda mun san wallahi ƙarya suke, ba su isa ba, saboda mi wannan addini na Allah ba wanda ya ja da shi ya kai labari, babu shi, kuma ba za a taɓa wanda zai ja da shi ya kai labari ba. Shi yasa a gurguje yana daga cikin nasiha shine duk wani mai faɗa a shi a irin yankuna irin can Agadez da sauransu, ya kamata ya hito ya baranta daga irin wannan takardai, saboda takarda ce wadda kai tsaye babban abin da take faɗa da shi shine mi shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan takarda ka sani ba tana faɗa da 'yan Agadez ba ne ba kaɗai, tana faɗa da duk Ahlus sunna ne na duniya baki ɗaya. Ko munafikin Ahlus sunna wannan takarda tana faɗa da shi. Saboda menene su suke ce makawo fitina? Ba su da wani dalili. Wanda a gulguje yana daga cikin abin da suka hake da shi, wai shine sun ce ana magana kan al'ada ta biyanu, ko wai ana son a kawo ta da hankali. To na ji za na addu'a, ya Allah, duk wanda ya imani da cewa biya ni alheri ce, Allah ka kashe shi wurin. Wallahi in sun yi sai sun ce ba amin ba. To wa zai yarda ya mutu wurin wani abu wanda shirme ne cikin shi da hayaniya kawai? Kai ba wai dan bid'a ba, ko ka hi kowa lalacewa, ka isa ka ce wannan abin da ake alheri ne ko halaka ne? Baka isa ba. Ni iya abin da na fahimta shine 'yan ɗariƙu ne suka haɗa kansu, suke san sai sun yi mi, suke son sai sun kawo matahiyar sunna cikas a wancan garin na Agadez. To wallahi ba su isa ba, Allah ya yi ƙarhinsu, har abada ba za su yi nasara ba. Kuma su sani wannan ba Agadez ba ne ba kaɗai, duk duniya ahlus sunna haka muke. So suke irin wannan gumakan nasu da ake taɓawa, su wani da su wani da su wani da su wani, ai shiru kansu. Ai mala yana karatun littafin Alhadiyatul Hadiya ko kuma insha Allah ta'ala za mu zawa mu sashi, yana daga cikin karatuttukan da za mu. To a bar maganar shehunan nasu sai suka huke da biyanu. To abin da muke cewa shine duk wani mai faɗa aji ya hito ya baranta daga wannan abin, saboda al'umma da dama suna zargin cewa ka aje akwai wasu daga cikin wanda suke da faɗa aji. To kaga shiru alamar yarda ne, kenan su nuna babu su cikin wannan takarda, Kuma su wannan da suka ɗauki hukuncin nan a dokance a nuna musu ba su isa su ɗauki wannan hukuncin ba. Abin da muke roƙo shine Allah subhanahu wata'ala in masu shiriwa ne ya shiryar da su, in kuma ba su shiriwa Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su. Ka ɗauki misali nan Burkina, ba Traore ya kama wanga ba Dr. Kindo ba? A? Ai ya kama shi ko? Kai dan Allah yanzu tun da ya kama shi, kana jin ana labarin Traore? Da can dai akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malummanmu, Malam Abdul Wahhab, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a, ya ce shi bai da lokacin sauraron kowane hayaniya ce, amma in ya ga ibe yana magana yana tsaya saurara, amma tun da ya ji an ce ya kama wannan, ya ce to ya taɓo ma kanshi hanya wadda take ba mai ɓullewa ba. Kun san me yasa? Sabida faɗa da addini wallahi ya yi ƙarfin kowace irin kujera. Na rance da Allah, faɗa da addini ya yi ƙarfin kowace irin kujera da kake takama da ita, kowace iri. Ka je ka tambaya baya ya aka ida. Abin ya yi ƙarfinka, wallahi da rana tsakiya Allah zai hiddo ka ya tozarta ka tsakanin mutane, sai ka zama na abin tausayi, kuma ba za su tausaya ma ba saboda ka taɓa musu abin da ba a taɓawa. Ƙwarai da gaske, dan mu muna kallon tabbas wannan zai iya kawo cikas a shi tahiyar shi, saboda mi taɓa haƙƙin Allah ne. Inda ma irin mu ne ƴan kuci ko ba mu, amma wannan malumai malam taɓa su wanda duniya ma ta san su wane ne su. Kowa Allah wadai yake, kowa Allah wadai yake yi. To abin da muke tsoro shine wattaqu fitnatul la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ku kiyayi bala'i wanda in ya zo bai jawo wanda suka taba shi. Kuma ƴan Agadas shine wallahi ku bar sai Ibn Hazm su ci gaba da wa'azi. In ba haka nan ba Allah zai muku nashi wa'azi, kuma wa'azin Allah babu kyau. Kwarai da gaske wa'azin Allah shine ya aiko wani bala'i ya tahi da kowa. Ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Kai kalli duk shegantakan na an ɗarme musu gindi fa. Yau akwai masu zagin sahabban manzan Allah, akwai masu zagin Allah karan kanshi. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Ga mawaka, ga ƴan komedi, ga ƴan film, dukkaninsu ba a ce za su kawo ɓanna ba saboda mutane ba su san Allah ba, sai an taɓa wani shirme ko hayaniya wai sai mutane su ce za a kawo tashi hankali. Me tashi hankali ciki? Wallahi tallahi ka yarda da tashi hankalin kowa, ka yarda wanda Allah subhanahu wataala zai aiko, saboda shi bai taruwa ko yana taruwa. Nan da aka ga Burkina da Malin da Niger za su shiga tashi hankali, wa aka roƙa? A su da kansu shugabannin sun yi imani, ba makamansu ba ƙoƙarin su ya ba su kariya, Allah ya ba su kariya. To yanzu suna ji suna kallo sai a ci gaba da taba wannan Allah, ko a ci gaba da taba karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma a ce a zamna lahiya. Wallahi ba zai yiwa ba, wallahi ba zai yiwa ba. Allah ya ce wa ma ya alama junud rabbika illa, ba wanda ya san adadin sojojin Allah sai shi kadai. Sabran nan kadai in Allah ya aiko mana wallahi ya ishe mu. Shi kadai, ba sai an hada da wasu terrorist ba ko talauci, sabran nan kadai ya ishe mu. Sai Allah ya aiko ma sauro guda wanda in yama cizo guda ran da ya bu makabarta kawai. Ko ba haka nan ba ne ba? To kai kafin a gano ai an yi tahiya, ana nan wannan bala'in na ida wucewa kuma Allah ya koro da wani. Wannan damana cewa aka fara yanzu a ringa taba Allah koko. Allah shirye da mu. Wallahi wallahi mutane su tashi su san wane ne Allah. Wallahi Allah yake cewa duk talala yake yi wa umli lahum inna kaidi. Allah yake cewa in ba su bari ba sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna. Allah ya ce zan diran musu ta inda ba su yi tsammani ba. Wace kujera ce gare ka ka zo kana hada da addini? Tarihi na nan koko? Tarihi yana nan ko bai nan? Kai in tambaye ka, ka san sarakunan da suka yi zamanin da dan Fodiyo? A baka san su ba, amma ka san dan Fodiyo ko baka san shi ba? Me yasa? Addini. Suha sai in ana labarin tarihi a ce suwana da suwana sun hada da dan Fodiyo, kuma mu ce Allah subhanahu wataala ya ƙara nauyin ƙasa saboda hada da dan Fodiyo hada ne da addini ƙwarai da gaske. To haka yanzu duk wani shugaba, duk wani gwamna ko wani sarki ko wani minister, Wallahi har in yana ja da addini ya sani tarihi na nan ana rubutawa. Za a zo a ce a zamani kaza, dan su dai masu addini sunayensu ba zai bace ba ha. A'a, kai yanzu ka kalla su Ibn Taymiya nan da ake labari, ka kalla sahabbai, ka kalla su Imamu Malik, su Imamu Shafi, su Abu Hanifa, duk tarihin su bai bace ba. Ko ba haka nan ba ne ba? To haka wanda suka yi riko da addini da gaskiya tarihin suna nan. Haka shugabanni azzalumai wanda suka yi faɗa da su tarihin suna nan. Duk in aka zo aka karanta sai an ebe musu albarka. Ba ga Imam Ahmad bin Hanbal da muke karanta littafin shi ba, ai mun kawo labarin sarki wanda ya faɗa da shi ko? Ya kai labari sarkin? Bai kai labari ba. Allah ya shirye da mu. Lokacin ya cike abin da muka karanta na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah muke roƙo ya gwada mana gaskiya baki ɗaya ba mu ikon binta, kuma ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, Allah agajinka muke nema, ka agaje mu dukkanin abin da ba mu iyawa. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, duk mutumin da ke faɗa da musulunci ko musulmai, ya Allah yana shiryuwa ka shiryar da shi, in kuma ba ya shiryuwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Ya Allah, duk matsayin da yake takama da shi ba mai ba da matsayi sai kai, ya Allah ka amshe wannan matsayin. Ya Allah, irin addu'ar da Malam Jafar ya ma Atiku, muna addu'a ga dukkan wani wanda ke faɗa da addini, Allah ka jarrabe shi da son mulkin, Allah ka hana mishi, in kuma yana bisa Allah ka ƙwace ka ƙara ɗora mai son wannan mulkin. Ya Allah muna roƙonka in kuɗi ne gare shi yake faɗa da addini, ya Allah ka ciyatar da shi. Ya Allah in lahiya ce gare shi yake faɗa da addini, ya Allah ka ɗora mai cutar da ba wanda ya san maganinta sai kai, ya Allah kuma ka ɓoye maganin har wancan ya koma gare ka. Ya Allah muna roƙonka ka ɗaukaka sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka kashe bid'a, ka shirya da masu yin ta in suna shiriwa, in kuma ba su shiriwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin su. Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malumanmu wanda suka rasu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. In kuma tamu ta zo Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka hi mu sanin buƙatocinmu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah ba mai biyan buƙata sai kai. Allah muna tawassuli da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ya Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya. Ya Allah ka ƙara mana lahiya ta jiki, ka ƙara mana lahiya ta aljihu. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu arziki mai albarka. Ya Allah ba mu azurtawa sai kai, Allah ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, ya Allah ka taimake shi, ka samu rayuwar shi albarka, ka ƙara mai duk hanyoyin samu kuma ka tsare shi da duk sharrin da ka halitta. Ya Allah duk wanda gurin shi faɗa da musulunci ko musulmai yana shiryuwa, Allah ka shirya da shi. In kuma ba shiryuwa Allah ka kawo wata guguwar bala'i ko wata tumkiyar bala'i ta zo ta tunne shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.